Malam Tukur Muhammad Moriki Rijiyar Lemo yake amsa muku tambayoyin da kuka aiko, wanda har kullum matashiya ke ƙoƙarin kawo muku ku gani kuma ku saurari wasu abubuwan da za su amfanar da mu duniyarmu da lahira. Da fatan za ku kasance tare da mu. Malam, ai sallama da masu sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo.
To madalla, yau ma muna da tambayoyin da aka turo mana ga su kamar haka. Akwai wata baiwa Allah, ni sunana Jamila Suleiman Aliyu, masu kallon mu zan karanto muku tambayoyin da aka aiko mana. Wai ta ce mahaifiyar mijinta ce ta buƙaci mijin ya sake ta haka kawai, gudun kar su wulaƙanta ta sai ta nemi ya sake ta yaƙi. Malam, me ya kamata mu yi? Amma ni ina son sa, yana so na.
A'udhu billahi samiil alimi min ash-shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wassalamu ala nabiyil Mustafa wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Na'am. Mai tambaya ta farko take cewa suna tare da mai gidanta, mijinta, suna son juna, amma mahaifiyarsa ta yi me?
Ta sa shi sai tilas ya sake ta.
Ta sa tilas sai ya sake ta. To ya an yi sakin?
A'a, ya ƙi yadda.
Ya ƙi yadda. To me suke nama?
To cewa ta yi dai tana so ya sake ta, sai ita kuma saboda kar su wulaƙanta ta sai ta nemi ya sake ta ɗin.
To.
Sai ya ƙi.
To.
Malam, me ya kamata mu yi?
To.
Amma ina son sa, yana so na.
To shawara ta farko dai biyu ce. Ita uwar za mu fara ba shawara, Allah ya sa tana jin mu.
Amin.
Kashe aure saban Allah ne. Raba masoyi da masoyi saban Allah ne. Abinda za ki share da za mu baki, ke da ake auren, ki nemi waɗanda take jin nauyinsu ko take ganin mutuncinsu ko take jin tsoronsu ko take jin kunyarsu, ki je ki gaya masu don su ja mata kunne. Domin duk wanda ya raba masoyi da masoyi, shi ma sai Allah ya raba shi da masoyinsa. Kuma ƙarshen hukunci sai Allah ya raba ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallama.
Kana son manzon Allah sallallahu alaihi wani ya raba ka da shi, zaka ji daɗi? To in kuwa ka so ka tsaya tsayin daka sai ka raba masoyi da masoyi, to kai ma sai Allah ya raba ka da masoyinka. Kuma abin da muke tsoro, kada Allah ya raba ka da manzon Allah ko ya raba ki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba daidai ba ne abin da wannan uwa ta yi da ita da ire-irensu masu wannan tunanin su daina. Barna ce a doron ƙasa, manya-manya guda biyu, rusa ainihin auratayya da kuma raba masoyi da masoyi, kowanne zaman kansa yake yi. Sai da in shara kike nema, ki nemi wanda take jiwa tsoro ko take jin kunyar su ko take ganin mutuncin su, iyayenta ne ko yayyanta ita uwar, ko wasu malaman take ganin kimar su, ko mai unguwa ko dagaci, ki je ki gaya musu ja mata kunne. In an yi sa'a in Allah za ta daina. Muna roƙon Allah kuma ya shirye ta.
To madalla. Malam, mai tambaya ta gaba a nan kuma cewa yake yi, yana yawan yin azumi na nafila ba, amma wata rana sai shaiɗan ya sa shi ya karya da gangan. Menene matsayin hakan? Daga Khalil Hussein.
Babban saban Allah ne, kamar istihza'i ne, tsokanar Allah ake yi. Abin nan ba dole ba kace za ka yi, kuma ka fara ka karya, kuma ya ka gane shedan ne. Na fa ganin sakacinka ne fa.
Zuciya dai.
Sakacinka ne da rashin sanin hatsarin abin. Allah baya so a tsokane shi, tunda ba dole ba ne ba, ai ba dole ka ɗauka ba. To amma almuhimmi tunda haka aiko da tambaya, ka daina azumin ya fi ka yi ka fara ka karya. Idan Allah aka tada alkiyama, Allah ba zai kama ka ba don baka yi azumin nafila ba, amma kana ɗaukar ibada ka karya ta, wallahi Allah zai kama ka. Qur'ani ce wala tubdilu a'malukum, kar ka yadda ka rusa aikinka, kar ka yadda ka rusa aikinka. In ko ka rusa ka saba Allah, matuƙar babu hujja da za ka kafa hujja da ita. To almuhimmi dai tunda haka kai tambaya akwai alamar nadama, to ainihin abu biyu za mu baka fatawa. Farko dai in ka fara azumin nan kar ka sake karya shi. In kuma ka san za ka karya to kar ka ɗauka. Shine fatawar da za mu ba kuma wallahu a'lam.
Na'am. To sai mai tambaya ta gaba ita ce, wato yake cewa Muhammad ne Ilyas. Yace babarsa ta saka shi ya ƙaro aure. Wadda ya aura kuma baya son ta. Haka yasa baya sauke nauyinta da yake kansa. Menene hukuncin, yaya hukuncinsa?
To shi kuma Muhammad Ilyasu ko?
Ya na'am, Muhammad Ilyas.
Eh, yake cewa babarsa ta sa ya ƙara aure kuma baya son wace ya aura daga baya. Rashin son yasa baya iya bata haƙƙinta. Wai menene hukunci? A hukunci saban Allah ne. Ita ai ba ita za ta zauna da ita ba. Kuma aure ɗin ai ce aka yi fanki hu ma taba lakum minan nisa'i ma taba aka ce, kuma ka ce babu wannan. Masna wa sulasa wa ruba. Ka auri mace biyu ko uku ko huɗu, in ya gagara kai ɗaya. To tunda ka ce baka so, akan me za a saka auren da baka so? Ka san illa hatsarin rashin so kuwa? Auren da ba a so a musulunci ma haramun ne, sai da wasila ne, tsani ne na zuwa ga barna kala daban-daban. Gashi ka ce baka bata haƙƙinta, to wannan haƙƙin kuma in baka bata ba, manzo Allah ran tsigin Allah sai Allah bata haƙƙinta. Sai an yi hisabi, sai an yi kisasi ranar alƙiyama. Akan haka ka gaya mata kai ma irin wancan ne, ka nemi waɗanda take jin nauyin su ita tsohuwar taka, ko take jin kunyar su, ko take jin take ganin mutuncin su, su je su zauna da ita su nuna mata hatsarin yin hakan. Kai kar kai kace nace da ita, kar kai mujadala da ita, kar kai musu da ita, tunda tunaninta ba irin naka ba ne.
Haka yake.
Amma samu dattijai ko malamai ko masu unguwanni da suke ganin kimar su, ka ce ga matsalar su taimaka ka su raba ka da wannan matsala. Da ka zauna kana cutar ta gala a kashe auren shine kuma wallahu Allah shi ya san daidai.
Haka yake.
Na'am.
To malam, sai kuma wani bawan Allah da yake cewa suna kwana a gida ɗaya da ƙanwar matarsa. Amma wani lokacin yakan riske ta da kayan da bai kamata ya gansu a jikinta ba. Malam, menene ya dace na yi?
Hana ta za ka yi, shine abin da za ka yi. Tunda haka yadda dai ta zauna gidan naka, to sai ta bi tsarinka.
Ya hana ta.
Duk gida hukuncin mai gida ake bi. Ta san gidanka ne, saboda haka kuma da kai da ita duk bayan Allah ne. Kuma ka yi wannan magana ne akan addini, sai ka gaya mata addinin wannan sifar da ke da ita haramun ce, ki daina kaza, ki yi kaza. Wannan shine. In ba ta yadda ba to ta koma gidansu, dama nan ba gidansu ba ne ba. Nan aure ya kawo yar uwarta, kuma Allah bai yadda ba garin kara a saba Allah. Kuma nawa aka yi mutum ya nemi kanwar matarsa ko yan matarsa, wani yan matarsa ma yake nema, nawa aka yi? To wannan tsarin, wannan hatsarin ake kaucewa.
Yanzu.
Ka hana ta kawai, ki daina zama haka, ki daina shigowa da sifa haka, saboda Allah ya hana da manzansa. Kuma Allah da manzansa da suka hana kar ku yi abin kunya, shi ake gudu.
Na'am.
Alaƙan namiji da mace wani abu ne Allah ya ga dama ya hajiye, da imaninka da hankalinka ba za su iya tasiri ba sai ka bi abin da Allah ya ce da manzansa. Cakuɗar mace da namiji ba ka da wani hankalin da zai sa ka ce za ka iya maganin abin, bare kuma haka kana ganin wata sura ta za ta sa kai sha'awarta. Yau in shedan bai nasara a kanka ba, to gobe zai nasara. In bai ba gobe, to jibi zai nasara. A kwana a tashi. Ba shi yasa muke ta gaya mutane ba, ku daina kai 'ya'yanku da matanku wajen bokaye su musu magani su ce a bata nan ta sati, ƙarya yake, barna zai da ita. Mai imani ma mai hankali bai sai tsallake wannan tarkon ba, bare mara imani da ke bokanci, mai shirka, mai haɗa Allah da wani. Mai imani ma, mai malami ko malami ba ce aka yi a sa ka'ida kaza ba, a sa ka'ida kaza, bare kai da ke bokanci. To almuhimmi da wannan shawara ta kamar baka shawara, kai mata wa'azi ka ce Allah baya son haka, ta daina. In ba ta daina ba, ka ce ta koma can gidan babanta. Kuma wallahu a'lam.
Haka yake gaskiya.
Yawwa.
To malam, sai kuma wani bawan Allah Abbas Haruna ya ce menene hukuncin cin kuɗin ruwa, kuma yaya kuɗin ruwa yake shi kansa kuɗin ruwan?
To ka ba da bashi na 100,000 a baka 110,000, ya zama kuɗin ruwa, haramun ne.
Ko naira ɗaya aka ɗaura a kai kenan malam?
Ko naira ɗaya aka ɗora haramun ne.
Na'am.
Manzon Allah ya hana mai yi ya yi, ya hana wanda za a yi ma ya yadda a yi masa. Manista zada man zada wa manista zada fa huwa riba. Da wanda ya ƙara da wanda ne a ƙara masa duk riba ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Bismillah.
Haka nan ko canji ne za a yi, to shi ma a yi shi masalan bi masal. Ba ni canjin naira 1,000, to ka ba shi canjin naira 1,000. Kar ka ce in ka yarda yana baka ɗari, baka 950, kar ka yi haka. In ya yarda ka yarda, duk kun saba Allah. Domin akwai haƙƙin Allah, ko da akwai haƙƙin ku ne kuɗinsa ne, to kuma akwai haƙƙin Allah a ciki, ya hana. Kamar ƴarka, in ka haifi ƴarka, bari ganin ƴarka ce, Da haƙƙinka ne da na Allah a haɗe. Baka isa baka ce ka ba wani ita ya je ya kwana da ita dan kai ka haife ta, ai ya ta ce, wallahi baka isa ba. Don haƙƙinka ne da na Allah a haɗe. To haƙƙin Allah ya fi ƙarfin naka.
Haka yake.
To haka kuma wannan ka ba da ₦1,000 ko matarka ka ce ai matata ce da yake kwana gidan wani, a ta ka ce ai mallaka ta ce, to a'a, haƙƙinka ne da na Allah a haɗe, naka kuma ɗan ƙarami ne akan na Allah. To haka ba ni canjin ₦1,000, to kaya da sai dan baka 950. Wani ce zai maka wa'azi ka ce a ai kuɗi na ne, to shi ma irin wancan ne, haƙƙinka ne 1,000 taka ce, amma haƙƙin Allah ya fi naka, ya hana. Wannan shine riba a misali, haramun ne. Ya ce menene riba kuma me hukuncin ta? Ka ji sifar riba kuma hukuncin ta haramun ne, kuma wallahu alam.
To ga masu saka gudunmawarsu a cikin wannan shiri, za ku iya tuntuɓar mu a lambar wayar 08096399266. Ita ce lambar da za ku tuntuɓe mu a ciki. Kuma kamar yadda malam yake ta kira kowane lokaci cewar idan mutum ya saka hannu a ciki an yi tare da shi, za a taru a ladan baki ɗaya, albarkar annabi. Malam, sai tambaya ta gaba.
Na.
Daga Isa Yahaya Jalingo.
To.
Ya ce malam, me zan yi idan na yi addu'a aka karɓa?
Dan a karɓa dai ko?
Eh, addu'arsa da ya ba, idan aka karɓa addu'arsa da ya yi. Me zai yi?
Ya yi addu'a an karɓa ko kuma me zai yi a karɓa addu'arsa?
Eh. A'a, me zan yi idan na yi addu'a aka karɓa?
To yake cewa Isa ko?
An karɓi. Na'am, Isa Jalingo, Isa Yahaya Jalingo.
Isa ya haja Jalingo yake cewa wai me zai yi idan ya yi addu'a Allah ya karɓa? Gode masa za ka yi. In haka tambaya take. In kuma me zan yi Allah ya amshi addu'ata, ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka roki Allah.
Na'am, haka take ma. Sallama.
Ko ma wacce ce, kowanne ɗayan nan, in Allah ka roki Allah wata buƙata ya baka, in kana nufin me za ka yi, gode masa za ka yi.
Na'am.
Aliyu bin Abi Talib yana cewa inna ziyadatin ni'ima maqarunatan bishukuri. Ƙarin ni'ima yana da alaka da gode wa Allah. Manzo Allah kuma Allah ya masa baiwa, ya faɗi ya sujjada ga Allah. Ko labari ya ji mai daɗi sai ya faɗi ya sujjada ga Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sujjada kenan.
To kuma Allah shine sujudu shukuri.
Na'am, na'am, na'am.
To kuma Allah yana cewa la in shakartum la azidannakum, in kun gode masa sai in ƙara maku. To in wancan haka kake nufi.
Haka ne.
In kuma me zan yi Allah amsa addu'a ta, ka yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallama.
Sai ka roki Allah zai amsa maka. Wannan salatin yana ɗaga ainihin addu'a, kamar za ka iya ɗaga abu a hannunka, haka salatin annabi ke ɗaga addu'a zuwa ila inda rabbil alamin, zuwa ga ubangijin halitta.
Gurin Allah. Na'am, na'am.
To in duk wanda ke nufi a cikin su dai ga amsa san shi, kuma wallahu alam, Allah shi ya san daidai.
To Allah ya sa mu dace malam.
Amin mallah.
Sai kuma malam mai tambaya ta gaba da yake cewa Habiba ce daga Malumfashi. Tace malam, ina aikata laifi sai dai zuciyata ba ta so kuma na kasa dainawa. A bani shawara.
Shawarar da za a baki biyu ce. Na farko dai ki lazamci zuwa makarantar islamiyya, ki dinga zuwa makarantar islamiyya. Na biyu kuma in kina da aboki mai ko awa mai yin wannan laifi, ki rabu da ita.
Na'am.
Ba yanda za a yi kana tare da mutumin banza bai ɗau hankalinka ba, komai hankalinka, komai iliminka, komai son gyaranka. In dai za ka yi mu'amala da mai barna to sai ka yi barna. In yau ba ka yi ba, gobe sai ka yi. In dai shawara ce, tunda har kina jin motsin nadama har ke sa kika faɗa kike neman mafita, to a wannan abu guda biyu za ki riƙe.
Na'am.
Farko dai in ki auna ki ga ke kaɗai kike ɓarnan nan ko da wasu, to wannan ki rabu da su, ki daina hulɗa da su. Na biyu kuma ki ringa zuwa makaranta. Na uku kuma to ki roƙi Allah ya raba ki da wannan masifa. Ki roƙi Allah ya yaye maki kuma ya raba ki da shi. In ki haɗa guda uku nan, in shawara ce, to a nan in Allah ya yarda sai kin samu fita, kuma wallahu a'lam.
To madalla. Malam, sai mai tambaya ta gaba Basiru Ismail. Yace salam malam, yaya farillan alwala wato farillan sallah suke?
To.
Farillan sallah ya suke? Yake tambaya.
To kamar ya farallan za sallah suke adadin su ko kuwa, kaga wannan ai wani karatu ne mai yawa. Wannan sai dai in takaita maka, nemi ahalari.
Me da menene sai dai a gaya musu wasu.
Ka gane ko? Akwai rukuni, akwai sharaɗi, akwai farilla, akwai wajibi. Nemi ahalari, littafi ne na kusa da ko ɗan firamare zai iya karanta maka shi. Za ka ga adadinsu tun daga niyya zuwa alwala zuwa kabbara harama.
Na'am.
To duk daga nan sai ka shiga. Amma yanzu a baka su haka ba za su ruku ba, kuma na biyu ba za ka gane ba.
Amma almuhimmi ga abu nan kusa da kai, littafin Ahalari bai fi ₦100 ba ko 150. Ka siye shi gafa duk unguwar da ka sani, ka je ka samu malamin kusa da kai ce ya nuna maka farillan nan. Yana faɗa ma ka sa waya ka ɗauke su, sai ka je ka yi tabi, ka tafi da littafin ka da abin da ya gaya maka, ka yi ta saurare. In sani ne baka yi baka sani, in har da hake nema sai ka yi ta a lokacin. Wannan shine abin da za mu gaya ka Malam Basiru, kuma wallahu a'lam.
Tunda ba lokacin koya karatu ba ne, ana tambayoyi ne.
Yawa.
Sai kuma mai tambaya ta gaba malam ya ce, salam malam, ina da sha'awa mai ƙarfi in ji shi, ko azumi yake yi baya iya daina jin yanayin da yake ji, sannan ba shi da halin yin aure, a ba shi shawara.
Ko yana azumin abu baya canja. To kai sunan ku irin ku ana ce da ku nadiran.
Ya zubi.
Ya sunan ku nadiran, annawajir kuma la hukama alaihi. Irin ku ba ku da yawa. Manzo Allah wahayi ake masa. Tunda wahayi ne ya ce man istada minkum alba'ata falyatazawwaj fa in lam yastadi fa alaihi bisawm fa inna lahu wuja'an. Manzo Allah ce da nuna tauki tabbas azumi na karya sha'awa.
Ana kariya, ana kariya.
Kai sai kace baya karyawa. To tunda kace baya karyawa, kai sai mu ce da kai nadiran ne, anta nadir minan nawadir, annawadir kuma la hukam alaihi. Irin ku ba ku da yawa a mutanen duniya, tunda waccan magana wahayi ce.
Ko kuma azumin yana yin sa yana haɗa wasa a cikinsa, ko yana yin wasu maganganu da su janyo wataƙila.
To ba mamaki yuhtamal kana bin hanyar da sha'awa za ta tashi.
Gaskiya. Na'am.
Amma dai manzo Allah aka yi masa wahayi, wallahi haka yake, ko ka gane ko ba gane ba, ko ka yadda ko baka yadda ba, an gama.
An gama magana, an gama ta. Gaskiya.
Duk yanda aka yi kana tunanin macen, duk yanda aka yi kana kallon macen, duk yanda aka yi kana dafa ko da jikin macen ne. Amma dai ga shi ka yi azumin, manzon Allah ya ce fa inna lahu wuja'an, azumi na yana ragargaza, yana ragargaza sha'awa.
Garkuwa, kariya. Na'am. Na'am.
Kuma ka ce maganin nan bai maka ba, to akwai ayat tambaya. In dai babu waɗancan, ko yawan tunani ko yawan kallo ko taɓa macen, to anta nadiran, irin ku a mutane ba ku da yawa.
Azumin ma ba cikakke ba ne. Cuta ce kenan malam.
Cuta ce, shine annawadir la hukam alai, irin ku ba ku da hukunci.
Wa iyazu billah.
Amma na taɓa samun wani malami da aka tambaye shi irin wannan, ya ce in an samu irin wannan da Ramadan, in dai yana da mata, ya ce a kai shi firzin.
Ajiye shi a can kenan.
Ya ce a kai shi firzin in dai wannan bai masa magani ba, kuma yana da matar, dan ba zai batta ba, in ya sadu da ita ya karya mata azumi.
Daidai kenan. Ita ta shiga matsala, shi ya shiga.
To saboda haka sai malam yake cewa in dai aka karo da irin wannan, kawai a kai shi firzin, kar a sako shi sai bayan Ramadan. To kai ba mu sani in ka da kana da mata, yawwa, da irin wannan da kana da matar, to ina ga sai mun yi aron wannan fatawar malamin mu haɗa ka da ita.
Sai ya tafi ya je gurin likita ya samu magani tun da wuri. Sai a cafko shi, bai ba da sunansa ba ai malam.
A to ina zai ba, to Allah ya sauke, Allah ya yi maka, Allah ya wadata ka kai mata huɗu, ba shikenan ba.
Balle a gan shi. To shi kenan malam. Amin, shi ne kawai. Amin, amin. To malam, sai mai tambaya, tambayar mu ta ƙarshe a nan, malam, wai wace addu'a ya dace ya yi idan zai mu'amala da matarsa, mu'amala ta aure, saboda ya samu wato ya samu 'ya'ya na gari, daga Ibrahim Hamza Yahaya.
Manzon Allah sallallahu ya karantar da addu'a da zaka yi, ka ce Allahumma jannibna shaytan wa jannibna shaytan ma razaqtana. Allahumma jannibna shaytan, Allah ka nesantar da ni daga shaytan. Wa jannibna shaytan ma razaqtana, Allah in ka tashi ba mu arzikin da a wannan kwanciyar, Allah ka kare wannan dan daga shi ma shaytan. To wannan addu'a ta zo daga harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallama.
Kuma insha Allah in kai ta, in Allah ya kaddara aka samu ciki a wannan kwanciyar, to Allah zai kare shi daga sharrin shaitan nan. Dama dan a samu ɗa nagari, ɗa nagari kuwa ba zai zama ɗa nagari ba sai Allah ya kare shi daga sharrin shaitan.
Ƙwarai.
Shaitan hatsabibi ne, babu ya jiri mai bin Adam majarar dam, har cikin pipe ɗin jinin ɗan Adam yake yawo cikin jijiya dan dai ya samu ya barna ko ta ina cikin jini ma, ba kafa cikin jinin ma, cikin wai jikinka zai shiga cikin jijiya, cikin jini ya ringa yawo.
Billah. Kafa kafa malam. Tsare mu. Jijiya jijiya. Wa iyaz billah.
Haka manzo Allah ya nuna masa kuma ya gaya mana. To maganinsa shine Allah.
Annabi yayi gaskiya sallallahu alaihi wasallam.
Ka ce Allahumma ya Ubangiji, ka nesantar da ni zatin kaina mai iyalin daga shedan. In ka kaddara ainihin ba mu ɗa a wannan daren, Allah ka kare abin da za ka kare mu daga sharrin shedan.
Wannan shine addu'a da zaka kuma insha Allah Allah zai amsa maka bi izzatillahi wa qudratihi. Na'am.
To malam, duka duka ita ce tambayar mu ta ƙarshe da za mu muka karanto a cikin wannan jerin tambayoyin da aka turo.
Na'am.
Saboda haka masu ba da gudunmawa a cikin wannan shiri ko masu ƙoƙarin son bayarwa, wayanda suke bayarwa an gode, ana fatan alheri. Malam yana sa ku a addu'arsa, kuma mujallar Matashiya ko kuma Matashiya TV, dukkaninmu ana fatan alheri da abubuwan alkhairin da kuke yi. Kuma ga masu neman tuntuɓa ko ba da gudunmawa za su iya neman mu a lambar wayar 08096399266, ita ce lambar da za ku iya tuntuɓar mu. Malam, ayi sallama da masu kallon mu.
To sai lokaci na gaba in Allah ya kai mu za mu ɗora akan isar da wannan saƙo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda Allah ya kawo ci gaba na duniya da annabi rahama ke cewa ballighu anni walau ayatan, ko hukunci ɗaya ne ku isar mun da shi inda za ku iya. To gashi Allah ya kawo lokacin da za a isar da saƙo ko ina sasannin duniya ya tafi. Shi yasa ma har wannan maɗaba'a take magana cewa wanda zai iya taimakawa cikin abin da take gudanarwa wanda ya shafi harkar kuɗi, ƙofa abu da take, domin manzon Allah ya fahari da mu ranar alkiyama, ya zamanto mun amsa wannan umarni nasa na cewa ballighu anni walau ayatan, ku isar mun da hukunci ko da ɗaya ne. To gashi ya zama da yawa, kuma maimakon sahabbai sun tashi da kafarsu sun je gabashin duniya, arewacin duniya, yammacin duniya, kudancin duniya, yanzu gashi kana guri ɗaya za ka isar da wannan sako. Muna roƙon Allah ya sa wannan isar da sako ya mana amfani duniya da lahira.
Amin.
Manzon Allah ya fahari da mu ranar alkiyama. Sai lokaci na gaba.
Amin.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake sakawa a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin.
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya.
Sallar Matashiya.
Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Sallar Matashiya.
Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe.
Sallar Matashiya.
Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya.
Sallar Matashiya.
Zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266.
Sallar Matashiya.
Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
Sallar Matashiya.